Gwada musu mutuwar mai gidansu Annabi Sulaimanu, illa dabbatul ardi, sai gara wanda take mutuwa daga ƙasa. Ita ce take cin kujera ko katako, sai ta cinye. To sai aljanun nan malam suna aiki har gara ta cinye kafan kujeran Annabi Dauda, dan Annabi Sulaimanu alaihi salam. Lokacin da suka cinye kafan nan ta lalace, shikenan kujera sai ta dingire, Annabi Dauda ya faɗi, Annabi Sulaiman ya faɗi.
Malam, shi gawa ta ba ta samu matsala ba.
Na?
Shi gawa ba ta samu matsala ba.
Eh, ba ta samu ba. Kujeran ai Allah ke so nuna musu aya, yana so ya nuna aljanu ƙarya suke, ba su san gaibi ba. Mutane su daina dogaro gare su kawai. Ya sa dabbar ƙasa ta cinye kujerar, kujerar ta faɗi. Falamma kharra, lokacin da Annabi Sulaiman ya faɗi, aljanu suka gane cewa ya mutu. Ta bayyana fil jinni, sai aljanu suka bayyana, suka wayi gari, allau kanu ya'lamuna al-ghaiba, da sun kasance suna sanin gaibi, da sun gane mutuwar mai gidansu. Da sun gane mutuwar mai gidansu kuwa, malami su fil azabil muhin, da ba su zauna cikin azaban walakanci ta aikin nan ba. A ce ana aiki har lokacin tashi ya wuce suna aiki. Allah ya rage da su. A ce in ka ji aljani ana cewa sun san gaibi, mai faɗan shi ne farkon makaryaci a duniya. Ai aljanu sun ƙarya ne. Allah ya ta bayyana jinnu, aljanu ya bayyana gare su, allau ya alamuna gaiba, da sun kasance suna sanin gaibi, malami su fil azabin min, da ba su zauna cikin azaban walakancin nan na aikin nan ba har lokaci ya wuce. To wa san sanda maganin su ta cinye wuri? Kila ma ba kwana ɗaya ba ne, amma ba a jirin da ita ya tashi. Kun ji abin da Allah ya lokaci ya ba sai mu tashi a nan kuma. Gobe in Allah gobe muna da karatun ko to Allah ya ba mu iko. Gobe za mu shiga birnin sifa, eh, birnin saba'i kenan. Sai Allah ubangiji ya tima abin mana. Allah abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai ne da ku Allah ya samu a cikin lada. Allah ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran yan uwa musulmi. Allah muna roƙonka, muna nanatawa, wannan ƙasa ta mu ta Najeriya da maƙotanmu, Allah ubangiji ka ba mu zama lafiya. Allah ka cire mana wannan firgici da tsoro. Allah ka amintar da mu a gidajenmu. Allah ka amintar da mu a wurin harkokinmu. Allah ka amintar da mu a hanyoyin ƙasarmu daga gari zuwa gari. Allah ka kare mu bala'in yaƙi, ka kare mu bala'in yunwa. Allah ka samu gama lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.